Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka. Yau Juma'a 2 ga watan 8 2024. Zan ɗan yi tsokaci ne kaɗan, ko kuma zan ɗan yi ‘yan tsokace-tsokace akan abubuwa da ke faruwa a ƙasarmu, da kuma yadda aka fara zanga-zanga, da kuma yadda ake gudanar da zanga-zanga. Ya kamata mu yi adalci a duka gefen. Na farko, zan yi kira akan shugabanni da su ringa tausasa kalamansu a wannan yanayi da ake ciki. Idan aka ce kai shugaba ne, akwai abubuwa da suka wajabta a kanka. Shi ne cikarka, kamalarka, kana so darajarka da muhibbarka ta ɗaure. Idan kai shugaba ne, sai ka kiyaye abubuwa kamar haka. Na farko, haƙuri. Na biyu, son zuciya. Na uku, kasancewa mulki Allah ya baka dama, talakawan da suka zaɓe ka, kai bawansu ne. Ka yi musu adalci, kar ka so kai. Kai abin da suke so, ba wai lallai dole sai abin da zai amfane ka ko kuma kai abin da kake so ba. Idan ka kiyaye waɗannan ababe ɗin, da kuma ya kasance za ka kiyaye rowa. Rowa tana rage wa mutum daraja, tana rage wa mutum martaba, tana rage wa mutum kima, tana sa duk yanda kake da mutunci a daina ganinka da mutunci, a daina ganinka da kima da martaba da daraja, a daina ganinka da kwarjini, a daina ganinka kai isasshe ne, kowa zai yi burus da kai, kowa zai fita sha'aninka. Gwamnati kuma, idan Allah ya baka jagoranci na gwamnati, sanadiyan wanda suka zaɓe ka, saboda demokuraɗiyya muke playing a Najeriya, ba za ka zamto shugaba ba sai ka samu kaso, misali daga cikin 10, a ce ka samu kaso ko da 9 ne, wancan ya samu kaso 8.5. To shi ne za a ce ka zamto shugaba ba. To ya kamata kuma sai ka gane cewa damar da Allah ya baka ga waɗanda su suka zaɓe ka, sai ka duba nasu muradu da nasu buƙatu, ba wai naka buƙatar ba, ba naka muradun ba, ba naka abin da za ka yi don abin da zai taimake ka ba, don abin da zai taimaki al'umman da suka zaɓe ka ba. Bayan nan kuma dole sai ka gane cewa gwamnati ita ba wai abun gado ba ne. Dole sai ka gane cewa ita gwamnati ba ka isa kai kaɗai single handedly ka kafa ta ba. Dole sai da jagoranci na al'umma. A lokaci da ake nema kan ɗaki sai da jinka, sai an haɗu ake ɗaura shi. A lokacin da Allah ya baka dama, shin sai ka duba muradun wanda kuka haɗu tare da su, kuka ɗaura ɗaki, ba wai naka muradu kaɗai ba. Gwamnati lokaci ne ƙayyadadde wanda ko ka samu damar, more especially zaɓen shugaban ƙasa, zaɓe na gwamna, ƙayyadadden lokaci ne, ba ka isa ka wuce shekara 8 ba a demokuraɗiyyance a dokar ƙasarmu ta Najeriya. Ban san sau akwai sauran dokoki da dama na wasu ƙasashe, akwai wanda ba sa playing demokuraɗiyyar ma, sarauta ne su, ko kuma waɗanda 'yan Soviet ne, 'yan mulkin gurguzu, 'yan mulkin kama karya. Idan har ka zamto ɗan mulkin Soviet, in kana taimakawa al'umma, kana mata abin da take buƙata, ba mulkin Soviet ba, ina ganin al'umman za ta ce ta dawwama dam-dam. Idan muka ɗauko ƙasashe, more especially bari mu fara da irin ƙasashenmu na Larabawa. Na farko mu ɗauko Dubai. Allah ya azurta mu da ko menene. Allah ya azurta ƙasarmu da duk wani abin da ake buƙata a ko'ina a duniya. Wanda menene gadaran Dubai? Mai ne. A yau Najeriya da za ta samu dama, shugabanni, bi ma'ana dama shugabanni na gari, Shugabanni na ƙwarai masu amana, wanda suka yadda suka aminta cewa amana aka ba su, dukiyar nan ba tasu ba ne, kuma ba a ce su zo su yi mulkin kama karya sai abin da su suka ga dama ba, ba abin da mutane su suke so ba. Da Najeriya za ta ɗau hannu mu samu shugabanni na ƙwarai na gari. Da Najeriya Allah ya azurta mu da babu yanda za a yi mutum ya wahala ko mutane su wahala. A duniya, a Najeriya ne kawai za ka ga an yi zalunci, mutum ɗaya ya sati abin da zai iya ciyar da Najeriya na shekara 6. Bi ma'ana mu kai shi har ma 8 ɗin mutum ɗaya. Idan aka ce maka trillion, trillion ba ƙaramin kuɗi ba ne. Aka ce maka biliyan, a Najeriya kwata-kwata population ɗinmu wasu suna tunani 200 da wasu suna ganin sa a 200, wasu kuma suna ɗaukansa fiye da za a iya cewa ma 300. Don yawan Najeriya muna da yawan gaske. Amma wallahi Allah ya azurta mu da dukiyar da Najeriya population ɗinmu idan mu 500 ne, bar ma ta wani maganan 200,000 ko 300. Miliyan ake cewa ko to ko mu miliyan maitan ne, miliyan biliyan 1 kenan. A Najeriya ne za ka samu mutumin da ya sama da faɗi da abun da zai cire mutum miliyan 400, 500 wallahi cikin matsanancin rayuwa. A yau Najeriya idan ta sayar da mai a naira 100 ba ta faɗi ba. Akwai ababai da yawa da ya kamata mu mai da hankali a kansu, ba wai lalle dole sai mai ba. Man kuma da ake magana, man yana fitar da wasu ababe na daban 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 wanda idan muka tsaya akan arzikin mai kawai muka samu jagoranci da shugabanni masu kyau, zai amfani ƙasan nan da babu yanda za a yi a shiga cikin yunwa inda shugabanni masu adalci, ba masu son kai ba, ba masu yin abin da su taimakon kansu talaka ya mutu ba. Ba na goyon bayan zanga-zanga, shugaban ƙasa. Ga dukkan wanda yake Najeriya wanda yake bibiya na ya san ba na goyon bayan zanga-zanga. Amma kuma ina goyon bayan adalci kuma ina yaƙi da bad government, rashin gwamnati ƙwaƙƙwara. Yau abun kunya da abun mamaki, wani gwamna ya fito a jiharsa ya ce shi ba zai iya yin kaza ba. Wannan ba daidai ba ne. Abu na gaba shine shugaban ƙasa muna kira da babban murya. Duk da mu Najeriya ba ma valuing ɗan adam, ba ma valuing ran ɗan adam. Ba wani abu ba ne a gabanmu, ba wani abu ba ne a wajen shugabanninmu ba. A Najeriya ne kawai za ka ga an kashe mutum 20 kuma a zauna lafiya ba wata hayaniyar da za ka ji. A Najeriya ne za a iya kashe mutum 100 kaga an zauna lafiya ba abin da zai faru. A Najeriya ne za a kama, a ɗaure, a ci mutunci, a sace, a ɗebe, a ce kuma a kawo kuɗin biya. Yau Allah ya azurta Najeriya da dukkan wani ilimi madaidaici. Amma sai Allah ya jarrabe mu da wasu bayi da ko aji ba su taɓa shiga ba. Yau su ne matsalar Najeriya da rashin shugabanni na ƙwarai. A yau a Najeriya ana cinikin ɗan adam tamkar akuya ko dabba. A yau a Najeriya babu ran da garin Allah zai waye baka ji an ce an kashe, an sace, an ɗebe ba. Duk wannan ba komai yake kawo shi ba, rashin shugabanci ne mai kyau. Idan an yi ta ɓarawo, ai ta mabi sawu. Mun taɓa gani gwamnatin da take fitowa tana ikirari akan muradun al'umma, muradun talaka, wai ta ce babu gudu babu ja da baya, ba za ta janye ba. Sannan kuma kar ka manta, mu ɗin nan talakawan ƙasar nan mu muka zaɓi gwamnatin har ta zamto gwamnatin. Amma yau saboda rashin imani da rashin sanin 'yancin ɗan adam da ba a yi valuing ran ɗan adam ba, ba a yi valuing ɗan adam a Najeriya ba.
Wai sai a fito ana cewa ba zai taɓa yiwuwa ba, za mu taɓa janyewa ba. Yanda ka san ba al'umma ake shugabanta ba. Yanda ka san ba ƙasa ba ce da take da mutane ba. Yanda ka san ba ƙasa ba ce da take tafiya akan doro na dimokuraɗiyya. Wannan shine Najeriya. Amma akwai hanyoyi da yardar Allah da za mu bi domin Allah ya kawo mana ɗauki mu ga mun canja irin wannan yanayi ɗin kai tsaye da yardar Allah. Talaka mu ba komai ba ne, ba a ɗauke mu a bakin komai ba. Duk yanda muke cikin yanayi da yunwa, fatara, rashin kwanciyar hankali, rashin tsaro, a barka ka noma abin da za ka ci ma yau a Najeriya ya ci tura. A matsayinka na wanda kake da ‘yanci, an tauye ‘yancin kuma an ce ba za a baka ‘yancinka ba. Kuma ‘yancin nan abu ne fa gashi nan buɗaɗɗe na tsakani da Allah. Babu gwamnati take kafuwa ba akan demokuraɗiyya ba inda ake demokuraɗiyya. Sannan inda ake demokuraɗiyya, mutanen da suke wurin, ka tsaya takara da wani ko da wasu, sai ya kasance mutane sun tsammanta maka adalci, suka zaɓe ka fiye da sauran da ka fito da su. To sai ka haɗa da waɗanda suka zaɓe ka da waɗanda ba su zaɓe ka ba, duk da suna da hakki a kansu, kuma ka ƙi bi musu muradunsu, ka ƙi bi musu abin da su suke so. Wannan abin da kuma su suke so ɗin suna cikin baƙar azaba, baƙar wahala, baƙin talauci, rashin kwanciyar hankali, rashin tsaro, yunwa da fatara da rashin abin yi. Amma wai gwamnati wai sai ta yi ikirari ta ce babu gudu ba ja da baya, yanda ka san ita ta zaɓi kanta da kanta, yanda ka san ba gwamnatin demokuraɗiyya ba. Haka muna kira da babban murya. 'Yan siyasa manyanmu na ƙasar nan, ku sani ba kwa zamtowa manya sai da talaka. Ƙaddara ba a zaɓe ka ba. Idan fa ba an zaɓi wanda kake tare da shi ɗin ba, ba za ka dawo minista ɗin ba, ba za ka dawo a'a wani appointment na gwamnati, wani advisor, wani a'a zo director ma yau abun ma'aikata. Shi ma yau gwamnatin da aka zaɓa za ta iya sauke wanda ya cancanta ya dace ta kawo nata, domin gani take ita hakan shine daidai a wurinta, sai a Najeriya. A ɗauko mutumin da bai da masaniya akan harkan abin da aka bashi, sai a Najeriya. A ɗauko mutum a bashi wani abin da an san ba zai iya riƙewa ba, sai a Najeriya. Ya buga kurakurai, ya ci gaba da tafka kurakurai, ya ci gaba da yin kurakurai. Amma saboda wai ya zaɓe ni ko ya zaɓe ka, shi daidai yake a ko da yaushe. Wannan sai a Najeriya. A Najeriya ne za ka zaɓi sanata. A lokacin da yake fafutukan neman zaɓe, za ka samu layin da yake da shi, za ka iya kiransa a ko da yaushe ya ɗauka. Daga ran da aka ce ya ci zaɓe, ba za ka sake samun layin ba har sai wani siyasar ta zagayo. Sai a Najeriya. Ka nemi ganinsa ba zai gan ka ba, ka nemi ganinsu ba za su gan ka ba, sai a Najeriya. A Najeriya ne za a zaɓi mutum ya ba wa ministoci, ya ba da mukamai da yawa. Amma idan kana da shawara ko kana da abun faɗi ko kana da abun nuni da za ka nuna da sunan ya kamata a duba wuri kaza, ina ganin idan an yi kaza kaza ɗin nan zai taimake mu, ba za ka samu wannan damar ba sai a Najeriya. A Najeriya ne za ka zaɓi mutum gwamna wanda kai bawanka ne amma kai zai mayar bawa. A Najeriya ne za ku zaɓi mutum a matsayin gwamna, amma abin da ke damunsa ba wai muradunku ku talaka ba, abin da zai taimake shi kawai shi ne a gabansa. Ya za a yi na samu? Me zan yi in samu? Ba menene zan yi don talaka ya amfana ba, ba menene zan yi don talaka shi ma ya mori romon demokuraɗiyya ba. A Najeriya ne za ka zaɓi gwamna ya tara ku, ya buɗi baki ya ce shi ga yanda za a yi, in ma kun ci sa'a kenan. Ko da hakan bai yi ba, shi kawai ya yi don muradunsa. Wannan sai a Najeriya. A Najeriya ne za ka ba wa shugaba ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa, ka zaɓe shi, ka yi layi, ka yi rana. Amma ya kalle ka, Ya ce ko ya za ka yi ba zan yi kaza ba, saboda kai talaka da ka zaɓe shi. Ya yi kuma yanda yake so ɗin. Ya manta cewa lokaci ne taƙaitacce. Ina kiran da shugabanni su sani ba su suka kawo kansu ba, kuma su tattausa kalamansu, domin ba wai dukiyarsu ba ne a hannunsu ba, dukiyan al'umman Najeriya ne. Ka kalli talaka, ku gaya wa talaka abin da kuka ga dama. Kuma wai shi kenan, wai mutum bai isa yi magana ba don kana gabna. Ka taka, ka murje, kai gwamnati kai kaɗai. Mutum in ya yi magana a ce ya yi laifi, shi kenan a turo 'yan sanda ko 'yan civil ko 'yan ta'adda su zo ko a dake ka ko a kama ka. Shi kenan daga nan wai a kai ka kotu, daga nan kuma aka samu alƙali wanda shi kawai ba al'umma yake dubawa ba, shi yana duba kansa ne, yana duba kuma gwamnati ne, shi ne kuma gafna. Ya turo 'yan sanda su kama ka don ka buɗe baki ka faɗi gaskiya, kuma a kai ka kotu. Wani lokaci mutum ba zai ma ga kotun ba sai dai ya ji shi a fursuna. Wannan sai a Najeriya. Suna manta cewa damar da Allah ya bayar ta ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Ina kira da babban murya. Al'ummar Najeriya, mu talakan Najeriya, muna da matuƙar laifi, laifi na gasken gaske. Mu da kanmu muke cutan kanmu, mu da kanmu muke zaluntan kanmu, mu da kanmu muke cin amanan junanmu, mu da kanmu muke tozarta junanmu, mu da kanmu muke yi wa kayukanmu da sauranmu mugunta. Yanzu sai a Najeriya. Yanzu in ba a Najeriya ba, talaka ne zai kalli shagon talaka ɗan uwansa, ya fasa, ya ɗebe, ya sace, ya bunka wuta. Wannan sai a Najeriya. Bai ci ba, bai sha ba, bai mar komai ba. Wahalan da yake ciki, shi ma wannan talaka ɗan uwansa yana cikin wahala. Amma damuwarsa ba wannan ba ne, sai a Najeriya. An ce za a fito zanga-zanga ta lumana, mun jima muna yaƙanta. Kuma mun jima muna yaƙan abin da ya jefa talaka a cikin wani yanayi a ƙasar nan. Kira da muke ta yi kar a yi, kar a yin, wallahi ba komai ba ne saboda muna tunanin hakan zai iya faruwa. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Ba mu da inda ya fi mana Najeriya. Babu inda muka fi wayo da ya wuce Najeriya. Babu wanda ya isa ya zo ya ce mu ba 'yan ƙasa ba ne. Amma da kanmu muke kashe ƙasar. Da kanmu muke kashe junanmu. Da kanmu muke sace kayanmu. Da kanmu muke fasa wa mutum shago, mu ɗebe, mu sace, mu bunka, wanda ba gwamnati ba ne mutum. Ba gwamnati ba ne mutum. Babu abin da ya haɗa shi. Kasuwa nemi dukiyarsa ta halal. Ba wai ɓarawon gwamnati ba ne, ba a cikin gwamnati yake ba. Amma ɗan Najeriya shi ne zai je ya duba ya bunka ma wurin wuta, ya cire masa shago, ya cire ƙofofi, ya cire winduna, AC, ɓaɓɓalla gadaje. Haka kawai bai ci maka ba, bai sha maka ba. Kuma shi baya ma cikin gwamnatin. Kasuwar ku ɗaya, shagon ku ɗaya, masarar da ake sayar maka haka yake sayan ta, shinkafar da ake sayar masa haka yake sayan sa. A Najeriya ne kaɗai ake irin waɗannan abubuwa ɗin. Kuma wai sauƙi muke nema a haka? Jama'a, mun ɗauko hanyar neman sauƙi tsakani da Allah? Da gaske muke neman sauƙi? Ta ina? A haka? Allah ya bar mu? Wallahi ƙarya ne. Da haka mu ma talaka muna jefa kanmu cikin hatsari. Jami'an tsaro kullum ka ji an kashe, amma jami'an tsaro su zo suna iya ƙoƙari domin su kare mu, su kare dukiyarmu, su kare ƙasarmu. Amma duk Najeriya sai mu manta da wannan. Mu wurgi ɗan sanda, mu ɗau adda mu buga, mu sare, mu wurgar, mu ji masa ciwo. Kasuwar mu ɗaya, masarar mu ɗaya, shinkafar mu ɗaya, yanda ake sayar mana haka shi ma yake saya. Wai haka kuma muna neman sauƙi a wajen Allah ta ina? Soja yau ko da yaushe ƙoƙarinsa ya za a yi ya ba da gudumawa a kan yanda aka ɗauke shi domin ya bauta wa ƙasarsa, ya je a kashe shi. A bar iyalansa cikin tagayyara, iyalansa su ci gaba da zama yunwa yana kashe su, rashin abinci, su gagara biya wa 'ya'yansu makaranta. Hasali in ta kai ta kai, ɗan inda suke zaune suke rufawa kansu asiri, idan fafutukan sojan ne ya yi ya gina, Ƙarshenta sai ka ji an ce an raba gida biyu an sayar. Ƙarshenta sai ka ji an ce an sayar da gidan gaba ɗaya sun koma ƙauye. Domin ba su da yanda za a yi su biya wa 'ya'yansu makaranta, ba su da yanda za a yi su ciyar da kansu, su ciyar da iyalansu. Sai a Najeriya. Amma a haka kuma su ma mu zo muna bin su da wurgi, da duka, da adda, da wane ne wane ne. A haka kuma wai muna neman sauƙi ta ina? Wannan abu duk sai a Najeriya. Abu na gaba, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, ɗan majen Gombe na farko. A matsayinka na shugaba, dole sai ka zamto mai haƙuri. A matsayinka na shugaba, dole sai ka zamto mai dauriya. A matsayinka na shugaba, dole sai ka ba wa kowane ɓangare lungu da saƙo 'yancinsu. Ka buɗe ƙofarka, ka ji kukan mutane, ka kuma kiyaye tunziri da kalamanka. Mai girma gwamna, kana faɗan abu ne kai tsakaninka da Allah har a ranka, amma ba kowa zai fahimce ka ba. Sai mu da muka san ka. Bayan nan ko mai girma gwamna, taburman gwamnati tana da faɗi. A yi haƙuri, a fito da wasu hanyoyi, tunda federal government tana iya ƙoƙarinta domin ta ga ta tallafa wa gwamnoni. Yaranmu matasa da suke sace-sacen waya, suke ɓalle-ɓallen gidaje, suke sare-sare, a duba wata hanya da za a samu inda aka maƙala su domin rage mana irin waɗannan gurɓatattun ababe ɗin. Na san cewa mafi yawancinsu rashin aikin yi ne, wasu kuma daga ciki ko da ka ɗau aikin ka ba su, kullum kana ba su, za ka samu halinsu ne ba sa iya denawa. Allah ya shirye su, ya shirye mu baki ɗaya da mu da su. Mai girma gwamna, a waiwaici 'yan siyasa, ka duba wanda ka wahala da su suka wahalan maka, wanda a lokacin zaɓe muna cewa kan ɗaki sai da jinka sai an haɗu an ɗaura. Ka duba masoyanka na tsakani da Allah wanda ka wahala da su suka wahalan maka, ka jawo su. Ba ma so yau a ce mai girma gwamna ka ƙare mulkinka, amma akwai wanda za su yi Allah ya wadare da mulki. Ba ma son haka, ba ma ƙaunar haka, ba ma buƙatar haka. Muna son da kimarka da mutuncinka da darajarka ta ci gaba da dawwama ta tabbata. Amma a yanda ake tafiyar da wannan lamari, mai girma gwamna, abun dubi ne. Sai ka zauna da mutane an yi shawarwari me yake kawo irin wannan matsalar. Lalle ka yi aiki, mun yadda ba mu da inkari kuma ba mai ja akan wannan. Amma fa ka watsar da 'yan siyasan da suka wahalan maka. Kana da lokaci saboda kimarka da darajarka da martabarka ta ci gaba da tabbata a idon duniya. A yi kwatance kuma da wane ya wahalar wa mai girma gwamna, shi ma mai girma gwamna ya saka masa. Kar a ce irin su wane masu wahalar wa mai girma gwamna, amma tun da ya fara mulkin sa har ya shekara 8 ba abun da ya musu na kyautatawa. Mai girma gwamna, a duba wannan lamari. Babu abin da muke so muke ƙauna. Yau idan ka gama, ka gama da kimarka da darajarka da martabarka, gwamnan da ka kawo ya ci zaɓe. APC ta ƙara kafa mulki a jihar Gombe. Amma muddin mai girma gwamna ba a yi dubi akan yadda kake tafiyar da gwamnatinka ba, waɗannan abubuwan sorry to say ba za mu same su ba. Mai girma gwamna, muna so a yau idan ka sauka a gwamna, idan ka je wajen taro mu ringa Allah sarki zamanin wane mun ji kaza mun ji daɗi. Ba wai a ganka a ringa kawar da ido ana tofin Allah tsine ba. Wallahi Allah ya sani mai girma gwamna, ina matuƙar ƙaunarka, ina matuƙar ƙaunarka, ina matuƙar ƙaunarka. In ba don ƙaunarka da nake ba, musamman mai girma gwamna, ka sa an kama ni an ɗaure ni, amma bai sa na daina ƙaunarka ba, bai sa na daina son ka ba, duk da na san na yi kuskure. Amma mai girma gwamna baka duba alherina ba. Ina matuƙar ƙaunarka. In ba don ƙaunarka ba, yau mai girma gwamna, wallahi da ba zan yi maka fatan alkhairi ba, ba zan yi maka fatan ka gama lafiya ba.
Maka addu'a kimarka da darajarka da martabarka ta ci gaba da ɗaurewa har abada ba.
Amma saboda sonka da nake yi, ƙaunarka da nake yi, wanda kuma mai girma gwamna a yau idan ni Khalid na buɗe baki na ce ba na ƙaunar mai girma gwamna, ni kaina na yaudari kaina, na yi wa kaina ƙarya, ban kuma kyauta wa kaina ba. Da Allah ya riga da ya dasa wannan damar a cikin zuciyana, shi ya sa hankalina baya kwanciya idan na ga abubuwa na kurakurai da yawa. Mai girma gwamna, don Allah ka gyara alaƙarka da dangantakanka akan mutanen da kake tare da su wanda suka wahalar maka tun tale-tale, wanda kuma baka waiwaice su ba, baka taimake su ba. Ita dimokuraɗiyya, duk wanda ya maka ka yi masa, kar wanda ya maka alheri ka masa tsiya. Mai girma gwamna, na san cewa ba ka da mantuwa. Kakan yi iya ƙoƙari kaga ka kyautata wa wanda ya kyautata maka. Amma ban san menene shirin a yanzu ba, don na ga a yanzu babu wannan hanyoyi a gare ka. Kuma ba za mu bari su tafi a haka ba. Don ƙaunarka da muke yi. Mai girma gwamna, ba ma da na sanin kira a zaɓe ka, ba ma da na sanin yinka, ko ba za mu taɓa yin da na sanin yinka ba. Amma abin da ke damun mu, mutuncinka da kimarka da darajarka ta ci gaba da tabbata shine a gabanmu. Ba wai a ci gaba da duk inda aka zauna ana zage-zage ba, ana abun nan. Yau mai girma gwamna, idan Misali ya yi posting, da Allah mai girma gwamna ka bibi irin comment ɗin mutane. Idan Abdul No Shaking ya yi posting, don Allah mai girma gwamna ka bibi kalaman mutane. A lokacin da ake tafiya, a ko da yaushe farin jininka yin ƙasa yake yi. A da idan Misali ya yi posting, za ka samu mutane miliyoyi suna comment, suna tofin alhamdulillah, Allah shi albarka. Amma fa mai girma gwamna, a yau Misali idan ya yi posting, wasu ba sa ma tsayawa su gani, ba sa saurawa su gani. Haka Abdul No Shaking in ya yi posting, da yawa wasu sun iso kansa kawai wucewa suke ba don komai ba. Sai don yadda ake tafiyar da al'amurorinka. Kana fa aiki, amma ya kamata mai girma gwamna ka sani dimokuraɗiyya ce ta kawo ka. Ka sani akwai kuma yadda ake sakayya a dimokuraɗiyya ga wanda suka wahalan maka. Da haka mai girma gwamna muna tare da kai, mai girma gwamna muna ƙaunar ka, mai girma gwamna ba za mu daina tarayya da kai ba. Alhamdulillahi ala kulli halin, muna yi maka fata ya sa ka ƙare lafiya cikin mutunci, kima, daraja, martaba, a yi ta haƙuri. Shugaba sai da haƙuri. Idan akwai inda na yi tuntuɓen harshe ban kyauta wa wani ba, da Allah a yi haƙuri. Idan ko akwai wanda yake tunani shi kuma zai yi zargin ya yi mini ɓatanci ko ya gaya mini wani abu da zai shiga cikin hakkina, kafin ya yi ma na yafe. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya fitar da mu cikin ƙangi da muke ciki.